Wata sabuwa, malamai sun yi waiwaye akan waƙoƙin Hausa na soyayya. Wannan fa shine abin da Bahaushe yake cewa ana wata ga wata. Wato a lokacin da ake tsaka da maganganu da yaɗa ra'ayoyi mabambanta akan maganar Abdul Jabbar da malamai, sai ga wani sabon al'amari ya fito daga dai malaman wanda kuma ya shafi mawaƙa.
Maraina yar uwa na zama jigo na kine.
Hakika waƙa wata aba ce da malamai suka ɗauki tsawon shekaru suna tattaunawa a kai, inda wasu suke haramtawa, wasu kuma suke halastawa. To a nan ma dai wasu daga cikin manyan malamai a Najeriya sun yi magana akan waƙa, wato akan masu rera waƙar da masu sauraro, inda kuma suka haramta gaba ɗaya rera waƙar da sauraronta.
Ne da ke zama zuciya da rai, sauƙi na shigar sa.
Sai dai har yanzu wasu daga cikin malaman suna yin sassauci akan wannan al'amari na waƙa, kamar yadda yanzu za ku ji a cikin wannan rahoto da gidan Rediyo Freedom ta shirya.
Yau da shirin zai faro ne da fatawar malamai akan waƙe, musamman ma na soyayya irin wannan.
Ni na kurɓi zumar ƙauna kuma na lashe, in dai ka kula sashi na, ni ma zan kula sashi.
Wanda za ya zaga jinin da ke jikina, da za ya gana ka yana ta gudana.
Ma ba ki daɗi gare ta kin bani taki na lasa, inda ya akan ki ne na yi nisa dan ba kiran da zan amsa.
Can baya dai malamai da dama sun sha cewar waƙe makaruhi ne, wasu ma cewa suke akwai narko ga wanda ya saurari waƙe domin tsantsar lagahu ne. Wasu malaman kuwa cewa ma suka yi, ai sauraron waƙe musamman nanaye ka iya jawo mutum murguɗewar ayyukan alheri. Malamai irin su marigayi Albani Zaria da marigayi Sheikh Ja'far Mahmud Adam sun tafi akan haramcin waƙe. Haka ma a wannan zamani malamai irin su shehin malami Dr. Kabir Asgar, kalifan marigayi Sheikh Albani Zaria, cewa yayi ita dai waƙa sai dai mutum ya rera a barsa kawai, amma ba ta da mahalli a cikin addinin Islama.
Ranar alkiyama idan Allah ya bambance wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, za a tantance ga mutanen kirki ga mutanen banza, za a rarrabe tsakanin ayyukan kirki da ayyukan banza. Sai ya ce kana ganin idan an zo a cikin wani ɓangare na aiki za a saka kiɗa, idan aka ce gashi kana yin kiɗa ko kana sauraron kiɗa, shin za a saka shi tare da tasbihin da kai da karatun Alkur'ani da sallar dare da zikiri, ko za a saka shi tsakanin cikin ƙarya da gulma da sata da cin amana, cikin waɗannan zai?
To amma a fatawar baya-bayan nan daga bakin shehin malami mufti Sheikh Al-Amin Daurawa, Shehu Zamani, ya ce babu laifi fa rera waƙa irin ta nanaye. Malamin ya ce ya ma halatta ka haddace baituka kamar 10 zuwa 20 saboda madan, musamman ma idan ta yi fushi sai a rarrashe ta da irin waɗannan baituka.
Ba laifi in ka ji waƙa mai daɗi ka haddace kai ma ka rera. Kuma irin na 'yan soyayyen nan baituka 10, 20 a haddace. In ka ga hankalin uwar gida zai tashi sai ka ɗan jefa mata baiti biyu. Ta hadda kai malam ka ce a to kuma mu ɗin ba a duniya muke ba.
To amma fa aya cewar yanzu wannan kamar ya jefa mu mabiya cikin ruɗani. Waƙar za mu yi murera don uwar gida ta warwasa ko kuma tawar farko za mu tsaya a kai don kaucewa shiga shubaha. Gaskiya fa an mana mahauta biyu raba hankalin ƙuda ga ƙoshi ga kwanan yunwa.
Idan za ki kije da ni, idan na yi fushi kiran rashi ne, silar so na shiga babban ƙarni. Idan gani ga ki sai in na farin ciki ya mai sabuwar amarya.